Ban ta'ajibi ƙwarai da gaske, har sai ka riƙa ganin ma wato kai ka ce ba mutane ba ne, kai ka ce waɗansu mala'iku ne, saboda irin yadda suka abin nan. Mu koma kan wancan zancen. Wannan Bayahude yana ta biyan haraji ta hanyar dako da yake yi, da shekarunsa suka kare kai ba zai iya dako ba, ya zo ya saka koko yana bara. Sai dai Umar yana tafiya kawai sai ya gano mai bara, sai ya zo gurin a fusace ce, kai bayan Allah, menene kake bara? Sai ya ce, ai haraji nake so in je in biya, saboda yanzu ba na iya yin dako, ga kuma dole sai na biya haraji. Sai dai Umar aka ce sai shiru. Sai ya ce, ba za mu bautar da kai kana da ƙarfinka sannan kuma kana tsoho ma mu bautar da kai ba. Taso da kokokonka biyo ni. Ya biyo shi. Ana zuwa ya kiran Saidi Usman, ya ce a rubuta shi. Ya yanka kuɗi ya ce ku riƙa bashi har sai ya mutu. Me kenan? Fansho. Imamu Zuhuri yana cewa an khalifantar da Umar a ranar da Saidi Ababakar ya koma ga Allah. Wannan rana wa huwa yawmu sulasa'i li thamani baqina min Jumadal akhir. Ranar Talata ne, wato ranar 27 kenan, kwana uku ya saura cikin watan Jumadal akhir. Imamu Hakim ya fitar da shi. Faqama bil amri atammal qiyam. Sai di Umar ya tsaya da al'amuran musulmi cikakken tsayawa. Wa kasratul futuh, buɗi na garuruwa yayi yawa fi ayyamihi a zamaninsa, domin a zamaninsa mafi yawan garuruwan musulunci aka buɗe su. A zamanin Saidi Umar aka buɗe birnin Dimashqa, ƙasar Suriya, da Himsa cikin Suriya, da Ba'alabaka cikin Suriya. A zamaninsa aka buɗe Basra da Ablata da Kufa cikin ƙasar Iraki. A zamaninsa aka buɗe Misra da Trablus da Maghrib cikin Afirka, wanda a wannan lokaci sai da jihadin musulunci ya kai har ƙasar Rum, sai da ya cinye ya mamaye Farisa. A cikin wannan buɗi da Allah ya yi a zamanin Saidi Umaru, Allah ya tabbatar da wata mu'ujiza ta manzon Allah. Domin idan muka tuna a lokacin da aka yi yaƙin Kandaki, ana cikin haƙa ramin nan wani dutse ya ƙi fasuwa, duk ya gagari sahabbai. Sahabbai suka ka ƙarar dutsen gurin manzon Allah, gashi inda ka samu mai rami muna rami, amma wani dutse ne ya zo sai dakushe mana dindurusan me yake yi, duk ya fi ƙarfin mu mun kasa. Manzon Allah ya duro cikin wannan rami, ya karɓi abin haƙa daga hannun Abdurrahman bin Aufin, ya saru wannan dutsen, yana sararsa da ya wata irin walƙiya tun daga nan wajen garin Madina har cikin Madina sai da gano walƙiyar. Manzon Allah ya kabbara, ya kuma ya kabbara, ya kuma ana uku ya tarwatse. To anan manzon Allah ya ba sahabbai labari, wannan walƙiyar haska masa Allah yi, ya nuna masa irin garuruwa manya da aka ci da yaƙi. Da manzon Allah ya faɗa, munafukai a Madina dariya suka ringa, suna kunji yaƙi ya taho mar ma ya kasa ya je yaƙin, rami yake haƙawa, wai har manyan garuruwa yake hari irin su Rum. To a zamanin Saidi Umar sai gashi sai da ta tabbata. Saidi Umar yana nan Madina zai umarni ya tura runduna a je wani gurin a kama da yaƙi, wani gurin kuma a kama da sulhu. A zamanin sa aka kama Farisa da ƙarfin tsiyako, aka kama Farisa dan kyakketa ƙasar aka yi, aka kyakketa mulkin sarkin Farisa, shi kan kansa sai da aka halakar da shi. Amma ita Rum sulhu aka yi. Lokacin da Saidi Umar ya tura mayaka suka je har Rum, Ruma suka ce ba su son ayyaki, suna son ayi sulhu. Musulmi suka ce to sun yadda, tunda dama ka'ida ce ta addini, in an nemi sulhu a ba da kai. Sai suka ce amma ba su yadda a yi sulhun da wani ba sai da jagoran musulmi gaba ɗaya, sai su da Saidi Umar. Musulmi suka aiko zuwa Madina, Saidi Umar yana ji sai ya aika masa da takarda, ya ce eh, ai jiransa zai zo. Da ya tashi zai fita sai ya zo ya ɗauko wani bararren bawansa za su tafi tare, su bi kacal. To kuma lokacin da za su tafi abin hawan guda ɗaya ne. Sai dai Umar sai ya gaya wannan yaron nasa, ya ce to kaga za mu yi tafiya, za mu je ƙasar Rum da ni da kai akan abin hawa guda ɗaya, amma za mu yi sharaɗi da kai guda ɗaya. Sharaɗin da za mu yi shine za mu kasa hawa uku, ni in hau, idan na sauka in tafi a ƙasa, kai ka hau, idan ka sauka mu kyala dabba ta ɗan huta ta tafi ba kowa, sai kuma hawa na ya sake dawowa. Wannan shine sharaɗi. Yancin dabba kenan. Kaga masu yancin dabbobi ƙarya suke kenan. So da haka nan take aka shirya aka yi wannan fitowa, kuma hakan aka tafi.
Kuma cikin ikon Allah, wannan adalci na Saidi Umar sai ya haifar da tabbatar wani labari da Annabi Isa alaihi salam ya bayar. Mun gane ko? Sahabban Annabi Isa suna tare da shi, sai yake ba su labarin Annabi Muhammad da sahabbansa. To a cikin labarin sai yake ba su labarin saboda adalcin sahabban Annabi sukan zama da kansu bayi a gurin bayinsu. Mun gane ko? Mutum bawansa ya mai da kansa shine bawan bawan nasa. To su kuma Kiristocin Rum sun riƙe wannan. An tafi, sai dai Umar ya hau, wannan bararren bawa ya hau, a kyala dabba ta huta har sai da aka je Rum. To ana zuwa kuma za a shiga Rum, sai zama na hawan na yaron Saidi Umar ne, ba na Saidi Umar ba. Saidi Umar sai yaron nasa ya ce Saidi Umar, ya ce Amirul Mu'minina, tunda mun zo za mu shiga gari, hawa na ne, na yafe maka, hau in shiga gabanka, dan ba zai kyauta a ce kai ne shugaban musulmi, ni ina kan doki, kai kuma kana gabana ka neman zage, ba zai kyautata haka ba. Sai dai Umar ya ce ai ba mai sharaɗi da kai da wannan sanda za mu taho ba, ba za ka ja min garari baran alkiyama. Saboda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wal muslimuna ala shurudihim. Sharaɗin da muka yi da kai, in hawanka ya zo ka hau, ina ya zo na yanzu hawanka ne, hawa za ka yi, in shiga gaba mu je. Hakan aka yi. Bararren bawa ya hau doki, sai di Umar ya ja, yana ja aka shiga Rum. Musulmi suna ganuwa suka taso. Kiristocin Rum su ma sai suka to. Su Kiristocin Rum suna ta kallon na kan doki suna girmama shi, sai suka ga musulmi na ƙasan suke kallo suka girmama. To nan take shine suka tambaya suka ce, wai wane ne shugaban ne? Aka ce wannan na ƙasa. Shi wannan na kan doki ba? Aka ce ai bawansa ne ma. To anan da yawa Kiristoci suka ce zancen Annabi Isa ya tabbata, gashi sun gani da idansu. Sai dai Umar ya ƙarasa ya shiga kuma cikin coci. Shi sa malamai suka ce idan da dalili ya halatta za ka yi shiga, dalili wanda shari'a ta yadda da shi. Sai dai Umar suka shiga cikin coci, aka zauna babban cocin ƙasar, ana ta sulhu, ana cikin sulhu rana ta yi zawali. Tunda sai dai Umar an ce a jikinsa yake jin lokacin sallah, ba wai agogo yake duba ba, a da lokaci yayi kawai zai ji a jikinsa lokaci yayi. Ya kalli jagoran ƙasar Rum ya ce to kai lokacin fa sallah yi. Sai ya ce to ya za? Sai ya ce ka kawo mana ruwa, idan muka yi alwala kuma a ba mu guri mai sallah. Aka kawo ruwa duk suka yi alwala. Ya kalle shi ya ce to a ina za mu yi sallah? Jagoran Rum ya ce a ku yi a cikin cocin nan mana. Sai dai Umar ya ce ba za mu yi ba. Sai ce ai ba gunki a ciki, in kun yi a ciki ai ta yi. Sai dai Umar ya ce a ba wai dan ba gunki naki ba, a'a kada ne muku sallah a ciki, nan gaba musulmi wallahi sai sun ƙwace su ce Umar ɗan Khattabi ya taɓa sallah a cikin nan, wallahi ku kwata za mu. Ya ce wannan shine dalili. Saboda haka sai aka fito daga cikin cocin da yake babbace cocin. Sai dai Umar ya nuna matattakalar hawa, sai ce to ko miya nan? Sai ce eh, shi zo sarki Rum ya ce ku ya nan. Shikenan sai dai Umar suka yi layi, suna layi ya jiyo sai kalli Bilal ya ce azin ya Bilal. Bilal tun da ma'aikin Allah ya wafati bai daɗe bai yana kira, so da idan ya kiran abu biyu yake faruwa. Abu na farko, sahabbai suna jin muryarsa kuka suke yi. Shi kuma an ce in ya kiran da ya kalli inda manzon Allah yake bullowa, in ya gabe ga annabi ba faɗuwa ma yake daga kan mambari. To sai dai Abubakar sai ya hana shi, so da haka sai dai na kiran sallah. Sanadiyar wannan ma Bilal ya kasa zama a Madina, sai ya koma Basra. Yana Basra wata rana kawai sai mafarki da ma'aikin Allah. A mafarkin sai ma'aiki ki ce ya Bilalu, kusa da mu ka bari kuma ka tafi Basra. Gari yana waye ba bai kuma kwana a Basra ba. Ya da shi ne dalilin da yasa ya zauna a Madina har sai da ya mutu. To sai dai Umar ya kalle shi ya ce Bilal azzin, azzin ya Bilal. Bilal kawai kama kiran sallah, yana kama kiran sallah duk musulman da suke gurin sai da aka yi kuka. So da kowa ya ji muryar irin wacce yake ji manzon Allah yake fitowa. Kiristoci aka koma gefe ana jin tausayi ana mamaki. Waɗansu suka ce su dama addinin su haka ake yin za a yi sai an yi kuka. To sai di Umar sai ji. To yana ji shine sai ya zo ya musu bayani ya ce kun ji kun ji kun ji kun ji kun ji kun ji ladanin annabinmu ne. Muryar nan da ya ta kiran sallah ya tuna mana annabinmu kun ji. Sanadiyar wannan nan ma aka kuma samu waɗansu suka musulunta a cikin birnin Rum. To da a lokacin sai di Umar da aka yi wannan. To ala kulli halin dai akwai abubuwa da yawa na buɗi gashi nan dai da yawa da aka yi a wannan lokaci, wanda saboda ina kallon lokaci Ba ma ce sai mun kai ga shi ba, amma dai Saidi Umaru an samu buɗi mai yawa, ƙasashe da dama irin su Tajikistan ɗin nan, irin su Asbahan, duk zamaninsa suka shiga musulunci. Kai hatta Sin sai da aka samu sahabin da Saidi Umar ya tura ya je ya kai addini Sin, shine ƙasar China, da a zamanin Saidi Umaru da sai da aka samu wannan. Allahu akbar. Saidi Umaru ya ba addini gudunmawar da ba za a manta da shi ba, matuƙa da gaske kuwa. Ya yi ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari. Yana cikin abin da yawa musulmi wanda yake muhimmi, mai mahimmanci, shine sakawa sahabbai albashi da yi. Lokacin da ya ga daula ta samu kuɗi, akwai kuɗi a baitulmali da yawa, sai zo tsarin albashi. Amma ka ji wani abin tausayi kuma wani abin tsari, wani abu na tsoron Allah. Sai di Umar da tashi tsarin albashin sai ya ɗauko iyalan gidan manzon Allah, sai suka fi kowa yawan albashi. Sai di Ali ɗan Abi Ɗalibin, in ka cire matan manzon Allah da baffan manzon Allah Abbas, ba wanda ya fi shi albashi. Saboda shi sai da ya yanka masa dirhami 5,000, ya yanka masa, ya yanka dukkan sauran matan ma'aiki albashi. ‘Ya'yan sahabbai sai yanka musu albashi dirhami 2,000. Bayan di ya yi wannan, shi sai di Umaru sai ya fi kowa ƙarancin albashi, kuma shi ya saka kansa haka. Za mu zo kan wannan. Wata rana ya zo ya zauna, sai ce a kawo masa diwani kamar fayil, yana duba tsarin albashi. Yana cikin duba kawai sai ya karo da sunan Hassan da Husaini a cikin tsarin 'ya'yan sahabbai, su ma 2,000 ake ba su na dirhami. Sai di Umar sai ya ɗauko alƙalami da tawadarsa sai ya canja, sai ya ce su Hassan da Husaini a riskar da su da mahaifinsu, a riƙa ba su su ma 5,000 5,000, duk da kasancewa suna cikin 'ya'ya su ma na sahabbai, amma kusancinsu da annabi da soyayyar da manzon Allah yake musu ba iri ɗaya ce da ta sauran 'ya'yan sahabbai ba. Kan wannan ya ƙara musu dirhami 3,000, ko sun koma dirhami 5,000 5,000. Yana cikin dubawa sai ya karo da albashin ɗansa Abdullahi bin Umara tare da albashin Usamata ɗan Zaidu, sai ga kowane dirhami 2,000 ya bashi. Sai ya ƙarawa Usamata ɗan Zaidu dirhami 500, amma bai ƙara ɗansa Abdullahi bin Umar ba. Abdullahi bin Umar ɗan Saidi Umar yana jin haka sai ta so ya zo ya samu Amirul Muminina, ya ce ya Amirul Muminina, ka ƙara wa Usamata dirhami 500, da ni da Usamata sa'o'i ne, duk gudunmuwar da Usamata ya ba musulunci na bayar, tare muka taso da shi, amma shi ka ƙara masa dirhami 500, ni kuma ka banna a 2,000. Sai di Umar sai ya ɗaga kai sai ya ce mishi, ya kai ɗana, na ƙara masa albashi ne ba don komai ba, don kai ka sani ni na sani, annabi ya fi son sa a kanka kuma ya fi son mahaifinsa a kan naka. Allah sarki. To kan wannan bai ƙara wa shi Abdullahi bin Umar albashin ba. Lokacin da yawa matan manzon Allah albashi, ya fifita uwar mu'minai na Aisha, sai ba ta albashi da ya fi na sauran matan. To ita da ta ga haka sai ta tura ta ce a kira mata shi. Ana kira mata shi, ta tura aka kira waɗansu daga cikin sahabbai. Sai da suka zo ta kalle shi ta ce, Umaru, ka ƙara min albashi sama da yadda ka ba abokanan zamana, don me kai haka? Sai dai Umar ya ce saboda annabi ya fi son ki a kansu. Sahabbai suka ce eh haka ne, kai daidai. Sai ta ce to na yadda, amma ina neman, duk da annabi ya fi sona, annabi bai taɓa fifita ni a kansu ba, ina neman ka mai da ni daidai da su kamar yadda annabi a rabo baya fifita ni a kansu. Sai dai Umar yana jin haka ya kaɗa ka ya ce ya uwar muminai, kin tankwara na koma hukuncin ma'aikin Allah. Sai aka rage mata, sai aka mai da ita daidai albashin sauran matan. Nasa albashin cewa ya kullum a ɗauki dirhami 2 shine albashinsa, dirhami 2 ai mace fa ne au shi yayi da kansa. Akwai wata baiwa da aka yanta ta ma daga baya, ita aka yi umarni kullum ki je gurin Saidi Usmani ki ce a baki dirhami 2 a baitul mali ki je ki mance fa ne. Wannan baiwa sai ta zo ta karɓi dirhami guda 2, idan aka bata sai ta tafi cefa ne. Tana zuwa kasuwa an gane yar aikin gidan Amirul Mu'minin ce, sai a rage mata rabin dirhami, sai a bata cefa nan na daidai dirhami 2, amma sai a rage rabin dirhami.
Ita kuma wannan baiwa tana dawa gida sai ta ƙi kaiwa Saidi Umar dirhami, sai ta ɓoye. Da haka ta tara ta tara sai dirhami ya ɗan taru, sai ta tafi kasuwar Madina, ta je ta siyo wata doguwar riga mai ƙwari kyakkyawa saka sahuliya, saboda lokacin ita ce saka da take tashe, wani gari ne a gaban a ƙasar Yemen. Ta je ta siyo wannan, tana siyowa ta zo ta samu Saidi Umar, ta ce ya Umar, ga wannan rigar na kama maka baka na yi. Saidi Umar yana ganin haka ya ce na gode, amma dawo, ba ki da ƙarfin da za ki iya siyo wannan rigar, sai kin bayani ina kika samu ta. Tana jin haka ta ce to ya amirul mu'minin, kaji kaji kuɗin cefananka an gane daga gidanka nake, ana rage min rabin dirhami na tara, da na tara ina da buƙata ba ni da ita ba, amma dan na ga ba halali na ba ne ba ban ci ba, kuma abin da yasa na siyo maka riga tausayinka nake ji, na ga kullum riga ɗaya kake fama da ita. Nan take sai di Umar ya ce a kira sai di Usmanu. Ana kira shi ya kalli Usman ya ce ashe ni azalimi ne ban sani ba, la ilaha illallah. Sai di Usman ya ce ya amirul mu'minin, zalunci me kai? Ya ce na ce ku riƙa bani kuɗin cefane kuma ake ɗaukar min abin da ya fi ƙarfin kuɗin cefane na, ai zalunci nake kenan. Sai di Usman ya ce a ai cefananka na dirhami biyu ne, ya ce gashi wannan rigar dirhami dirhami take ragewa. Sai di Usman ya shiru ya ce to yanzu ya za a yi amirul mu'minin? Sai ce Usman, ɗauki rigar nan a haɗa ta a dukiyar gwamnati, a ajiye ta a baitul mali, daga yau kuma dirhami 1.5 za a riƙa bata, yayi yawa dirhami 2. Cefane ake masa, abinci siya yake, abin da za a dafa, yakan iya samun fita neman kuɗi. Daga baya nauyin musulunci da ya masa yawa, nauyin musulmi da ya mai yawa, sai ya kasa fita, sai zama na sai cin bashi ya rinka gurin mutane. Nan fa manyan sabai suka taru suka ce a'a, amirul mu'minin fa yana yawan cin bashi, tafi da harkokin mu ya takura min rayuwa, muna ganin mu yi shawara sai ya ƙara kansa albashi. Aka shawarta, eh to za a ƙara, to amma sai aka rasa, saboda wancan kwarjinin da muka ba da labari, sai aka rasa wanda zai je tunkare shi. A nan sai suka ce to abin da za yi, mu je mu samu uwar mu'mine na Aisha, mu je mu gaya mata, ita ta kiransa ta gaya masa. Ana zuwa aka samu uwar mu'mine aka ce to kin ji kin ji kin ji kin ji, rayuwar amirul mu'minina tana cikin tsanani, albashin da ya sa kansa yayi kaɗan, ya ƙara wa kansa albashi. Nan take Nana Aisha sai ta ɗago kai ta ce eh, matsayina ne dan ni uwar mu'mine ce, amma ina ganin ku gayyato na Hafsatu, ita ma uwar mu'mine ce kuma ƴarsa ce, mu dan haɗu ma ƙara kwarjini. Aka je aka kira ta, ta za ɗakin Nana Aisha, aka je a kira Saidi Umaru, aka gaya Nana Hafsatu, Saidi Umar ya zo. Yana zuwa Nana Aisha ta yi masa bayani, kaji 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 kaji, don haka ka tsananta a kanka, muna son ka keta a kanka albashin da zai ishe ka duk bukatunka, duk gaba ɗayan mu nan mun yadda. Sai Saidi Umar da ya tashi ya fara waɗansu maganganu, sai da Nana Aisha ta fashe da kuka. Tashi ya ce ya Nana Aisha, tsakaninki da Allah tunda annabi yake duniya ya taɓa cin gurasar da aka surfa alkamar da aka yi ta aka cire dusarta? Ta ce a'a. Ya ce ya uwar muminai, tsakaninki da Allah annabi ya taɓa bacci akan matashi mai auduga a cikinsa? Ta ce a'a. Ya riƙa lissafi, da ya ƙarshe sai ce to yanzu ya uwar muminai, ke da kanki sai ki ce a tila ɗanki duniya, so kuke in siyi matashi mai auduga a ciki in kwanta bacci hana na sallar dare, so kuke in yi kaza, ya duka lissafowa. Da ƙarshe uwar muminai ta fashe da kuka ta ce kai, ku kyala Umar yadda yake, haka Allah ya shi kuma haka yake son ya ga kayansa. Allahu akbar. Ka ji fa yadda ake, ba yanzu da ake rababin namu ba. Eh, ba yanzu ba. Sai di Umaru da rana mutane idan suka zo gidansa suna yawan sallama, saboda ka san shine jagora, yawan sallama. To wani lokacin da rana yakan yi kailula, dan baccin rana, sai a zo a yi ta sallama, a yi ta sallama. Wani lokacin sai ya ji sai ya fito, wani lokacin kuma ba zai ji ba, sai ya tashi ya fito sallah. Wanda ya kiran sai ya zo ya ce amirul mu'minin, ɗazun na ta sallama, na ta sallama a gidanka, baka ciki ne? Ce ai bacci nake. To wannan abin sai da masa di Umar, dan me talaka zai zo neman sa ya zama yana bacci ma bai farka ba. To ranan kawai je kasuwa ya siyo doguwar igiya, da ya zo kawai masallacin ma'aiki sai ya sanarwa, sai ce daga yanzu duk wanda ya zo lokacin bacci na kailula yana nema na, ya zagaya bayan katanga ta rariya, Zai ga igiya ya finciki igiyar, ba sai ya sallama ba. Wannan doguwar igiya tun daga rariya har ɗakin Saidi Umaru. Da ya zo zai bacci rana, sai ya janyo igiyar, sai ya sa kafarsa ta hagu sai ya ɗaure. Da haka duk wanda ya zo sallama da shi, da ya zo in ya fusgi igiyar, sai ya ji an fusgar ma kafa. Yana jin an fusgar mar kafa, sai ya ce talaka ne a bakin ƙofa, sai ya kwanci, sai ya tashi, sai ya fito, sai ya ce gani. Shi ba PA, kaga babu sa ƙararrawa kenan. Allahu akbar. To ala kulli halin, bayin Allah, sai dai Umar da duk duniya ta tabbatar da adalcinsa, ta tabbatar da yadda yake tsoron Allah, ta tabbatar kuma da yadda yake kyautata ma musulmi, ta tabbatar kuma da yadda yake tsantseni. Mun gane ko? Dan ko anan muka tsaya mun san cewa sai dai Umar yayi tsantseni, yayi tsantseni ba kaɗan ba. Duk shekara sai dai Umar yakan tafi aikin haji, kuma idan ya tafi aikin haji yana umarta duk gwamnoninsa gaba ɗaya su haɗa aikin haji. An ce dalili biyu ya sa ya tilasta gwamnoninsa duk sai sun je. Dalili na farko, a nan yake tattaunawa da su kan al'amuran da ya shafi dukkan wata ƙasa da take ƙarƙashin ikonsa. Za a zartar da abin da za a zartar. A nan za a ji wace ƙasa ce suka samu fari, wace ƙasa ce kuma suka samu abinci da yawa. A nan zai umarni a fitar da kuɗi daga baitulmali, a siya abinci a ƙasar musulman da suka yi noma da yawa, a rage a kan waɗanda suka yi fari. Da a nan yake. Wannan shine dalilin farko. Dalili na biyu kuma, yakan tuhumi talakawa ko akwai mai ƙorafi akan gamna. A lokacin aikin hajji ake wannan, dan wani abu ya taɓa faruwa da gamnan Misra, sai dai Amr ɗan Asi. Ɗansa ne ya tsere da wani talaka, sai ya tsere wa talakan, ɗan da ya fusata sai ya mari talakan. To an ce zancen an ɗaukaka shi an kai gurin shi gamna Amr ɗan Asi, amma ba a rama marin ba. Ana zuwa aikin haji, wannan talakan ya ce, sai di Umar ya ce akwai mai ƙorafi? Talakan ya ce ana da ƙorafi. Ya ce menene? Ya ce ɗan gwamna mun yi tsere kan na tsere masa ya mare ni, kuma ba a bani fuska na rama ba. An ce sai di Umar da ya miƙe tsaye kan wannan cewa sai ya yi wa shi kansa gamnan ma bulala. Manyan sahabbai suka zo suka ce wala ta zurwa zuratu, shi dai da ya laifin, shi da ya laifin shi alama a kansa. Sai dai Umar ko ya fito da shi, ya fito da talaka, ya mari fuskar ɗan gwamna, kawu ya koɗa man mari, ya ce ƙara marin fuskar ɗan gwamna. Sahabbai suka taso suka ce a'a, ai alƙur'ani ya ce in an muku ukuba ku mai da daidai da ukubar da aka yi muku. Eh? To wato ga hannun talaka bushashe kamar katako. Ai shi sai dai Umar ai ba irin wannan gwamnonin bane ba. Eh. To kaji yadda ya tafi da jagorancinsa, Allah ya kara masa yadda. Kai tsaye saboda na ga lokaci ana kallo na, sai di Umaru ya shekara 10 da wata 6 da kwana 4 yana jagorancin musulmi. A wata ruwaya kuma aka ce shekara 10 da wata 5 da kwana 21 yana jagorantar musulmi. Amma wancan na farkon da na faɗa shi ya fi shahara a gurin malaman tarihi. Sai di Umar ya daɗe yana roƙon Allah, Allah ya bashi shahada. Ya daɗe ƙwarai kuwa. Yakan ce Allahumma arzuqni shahadatan fi sabilika waj'al mauti fi baladi rasulika. Imamu Bukhari ne ma ya rawaice shi. Sai dai Umar yakan ce ya Allah ka azurta da shahada a cikin tafarkinka, kuma ka sanya mutuwata ta zama a garin manzanka. To lokacin da Allah ya kawo shahadarsa, sai dai Umar ya yi doka ba a barin kafirai su shiga birnin Madina. Duk kafiri idan ya zo a wajen gari yake zama, ba a bari ya shigo. Da farko an basu suna shigowa, sai dai Umar ya yi doka kar su hau raƙumi, sai dai jaki a cikin Madina, saboda raƙumi shine abin hawa na alfarma. To in arni ya shigo cikin Madina ya hau jaki, kaga jaki ya hau jaki kenan. Yawwa. To daga baya sai dai Umar sai ya doka, arnan da yake cikin Madina an hana shi ya hau raƙumi a cikin Madina, zai hau jaki, amma zai iya zama cikin Madina. Amma arnan da yake waje sai aka hana shi shigowa cikin Madina, a wajen gari ya tsaya da abin da zai juya. To ana cikin wannan dokar da Allah ya kawo shahada sai di Umaru, akwai sahabi manzon Allah Mugira ta dan Shu'ba, Allah ya kara masa yadda, yana gamnan sai di Umar a wani gari, sai ya turo bararren wato wani bawansa wanda ake ce masa Abu Lu'lu'ata, wanda shi ba majushe ne, asalinsa mutumin Farisa ne, ba majushe ne, ma'ana mai bautar wuta ne.
Sai turo shi Madina, ya nemi alfarmar Amirul Muminina a ƙyale shi ya shigo, zai mar wani ɗan aiki. To sai aka ƙyale shi, sai ya shigo yake wannan aikin. Wannan shine dalilin da Abu Lu'lu'a ya samu shiga cikin Madina. To sai zamana Mughirata bin Shu'ba yakan zo ma har Madina, sai yakan sa shi kuma aiki. Amma duk da aikin da yake saka shi, ya ɗora masa, yana kawo masa dirhami 2 kowace rana. Ka san kana da dama, kana da bawa, ka ɗora masa ya je sana'a ya kawo maka balance. In anan Kano ne ya tafi sun ga dako ya kama balance. To shi da yake makeri ne, ya iya kira sosai. Sai shi sai di Mugira ta ɗan Shu'uba ya ce masa ya riƙa kawo masa dirhami 2. To yana yawo a cikin Madina, wata rana sai zo samu Saidi Umaru, sai ya gaya Saidi Umar, ya ce: "Ya Amirul Muminina, lallai ubangidana a Mugira ta ɗan Shu'uba wato ya ɗora min harajin da ya fi ƙarfi na, ma'ana ya ɗora min abin da ya fi ƙarfi na." To sai di Umar shi kuma sai ya waigo kalle shi, sai ya ce: "Me ya ɗora maka?" Sai ce: "Dirhami 2." Ya kalle shi sai ce: "Ai kamar kai ko dirhami 2 ko ai ba zai gagare ka ba." Sai ya ce: "Ya Amirul Mu'minin, ni ya gagare ni." Sai di Umar ya ce: "To shikenan, gobe ka zo majalisi na." Yana zuwa sai di Umar ya tura aka kira masana bayi. Sai tambaye sai ya ce: "Da Allah, wannan bawan tsakaninku da Allah ku ne masana bayi, idan bawan ɗaya daga cikin ku ne ya ɗora masa ya riƙa kawo masa kuɗi kullum, nawa ya kamata ya riƙa kawo?" Wani yana kallon sai ya ce: "Amirul Mu'minin, ni ina da kama wannan dirhami 10 yake kama, dirhami 10." Sauran suka ce: "Ya ai zai iya kawowa." To sai di Umar ya ce masa: "To kai yanzu ubangidanka ya ce ka kawo masa dirhami 2, amma kuma har kake raki, kai masa adalci, ka je ka riƙa kawo masa dirhami guda 2. To kaka daɗa kaka rage." Wannan shine laifin da sai di Umar ya wa Abi Lu'lu'uta. Yana tashi daga gurin sai tashi a fusace, sai yake cewa wato Umar ya yi wa kowa adalci, ni bai mun ba, zai ga abin da zai faru. To ba a kula ba, ba a zaci zai iya yin wani abu ba. Sai ya tafi kawai. Yana zuwa shikenan ya je ya dinda dama makeri ne, ya je ta gyara abin da zai barna da shi. Ya je makami mai baki biyu, wuƙa ce haka amma kai baki biyu ne da ita. To kuma dama shi sai di Umar an ce ya daɗe yana addu'a, yana roƙon Allah kada Allah ya sanya shahadarsa ta zama a hannun musulmi. An taɓa tambayar sa ma ka ce: "Ya Amirul Mu'minina, me yasa kana roƙon shahada amma kana cewa kada ta zama a hannun musulmi?" Sai ce: "Eh, ba na son wani musulmi ya shiga wuta ta hanya ta, domin duk wanda ya kashe ni zai tafi wuta. Musulmi ya kashe ni ya tafi wuta ba na so. Ina son shahada amma ya zama na ta hannun kafiri, dama dan wuta ne. Ta hanyar san samu shahada na samu ƙarin girma, ya tafi ya tafi wutarsa." To Allah cikin ikonsa ko sai amsa manzonsa. Wannan bawan Allah ya zo da wannan wuka tasa a ɓoye. Sai da aka tayar da sallah sai ya ratso ta cikin musulmi, ya yi shiga kamar ya musulunta, ya riƙa daddatsawa sahu sai da ya shiga sahun farko. Yana shiga sahun farko shikenan aka tada sallah. An ce a sallar asuba ne, an ce a sallar isha ne, amma mafi yawan malaman tarihi sun ce a sallar asuba ne. To an tayar da sallah kawai, ana cikin yin sallah sai di Umaru ya ƙara karatun Fatiha. Waɗansu masu tarihi ma sun ce ya fara karanta sa'ala sa'ilin. Shikenan wannan bawan Allah ya yi abin da ya yi. Allah ya kiyaye mu. Shikenan ya ɗauko wannan wuƙa tasa mai kai biyu ya kama cika masa di Umaru, sai da ya buga masa a guri shida. A cikin gurare shidan ɗaya a kwiɓinsa ne. To da ya burma masa kuma sai ya murɗa, tunda baki biyu ne da shi, ashe hanjinsa ya shiga tsakiya. Murɗa nan da ya ashe ya tsinka ma hanji. Amma ka ji wani abun wato mamaki na sahabban manzon Allah. A yadda sai di Umar yake tsaye an ce bai faɗi ba, yana tsaye haka kuma ya cika kamar jini fita yake, amma shi ya zuro hannu ƙoƙarin jan wani yake yi ya zama limami sallar da sai an ci gaba. To a nan hannunsa sai ya faɗa kan Abdurrahman bin Auf, sai ya janyo shi. Da ya janyo shi a nan ne ma an ce ya waiga yin magana. Shi yasa malaman fiqh har da Imam Malik sun ce in dole ta kama cikin sallah ana iya magana takaitacciya, dan sai di Umar yayi.
Ya juyo wa Abdurrahman bin Auf magana, ya ce lallai a cika sallah. Shikenan sai ya faɗa gefe, yana faɗuwa masu mai waɗanda suke bin sallar ta cikin rihabar masallaci ba su gane me ya faru ba, sai suka ji kawai canjin karatu. Abdurrahman bin Auf ya abun nan. Waɗansu daga cikin musulmi suka katsa sallah saboda Abu Lu'lu'ata. Da aka bi shi sai da ya soki mutum 13. Cikin 13 ma takwas duk sai da suka mutu. To sai da ya ga an ƙure masa gudu, ya shiga wani layi da baya bullewa, to sai ya caka kansa da kansa shi ma wukar. Amma a lokacin da ya soki Saidi Umaru bai cika a lokacin ba, amma dai kafin a idar da sallar an ce sai da ya su masa uku. Ana sallah ana kallon sa gashi na kwance. Bayan an idar da sallah shikenan aka ɗago shi, sai koyi da hankalinsa yana waiguwa da ya kalli Abdurrahman bin Auf cewa an ku cika sallah. Yana cikin wannan yanayi. Suka ce an cika. Sai ya kalle sai ya ce wane ne ya soke ni? Sai aka ce Abu Lu'lu'ata ne. Sai ya ce alhamdulillah, ce ku kama ni ku shigar da ni gida. An kama Amirul Mu'minin an shigar da shi. Gari ya ƙarasa wayewa. Waɗansu dalilai guda biyu sai suka sa aka gane Amirul Mu'minin na ƙarshe ya zo. Dalili na farko, jini dama da ya ƙi tsayawa, sai aka zo aka ce me za a kawo maka ka karya kumallo da shi? Sai ce a kawo min kunun tsamiya. Aka kawo kunun tsamiya, yana shan kunun, kunun sai ya riƙa fitowa ta wannan gurin na kwiɓinsa da aka soke shi. To a nan sai aka gane cewa hanjinsa ya tsinke. Akwai likita a lokacin, sai ya zo da sassaƙe-sassaƙen